Na kusan awanni 3 da ya gudana ƙarƙashin mai shari'a Usman Na Abba, an dai gabatarwa da kotun waɗanda ake zargi da yin garkuwa da kuma kisan Hanifa Abubakar cikin yanayi na saduda da gangan da kai, wanda bayan gabatar da su, mai shari'a Usman Na Abba ya ce bayan duba na tsanaki da kotu ta yi bisa zarge-zargen da ake waɗanda ake zargi da yin garkuwa da yarinyar mai shekaru 5 da suka hada da kashe ta da haɗa baki wajen aikata kisan kai, waɗanda bisa waɗannan laifuka ne kotun ta yankewa Abdulmalik Tanko hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan an tsare shi a gidan gyaran hali na tsawon shekaru 5, inda shi kuma Hashim Isyaku kotun ta ce ta same shi da laifin haɗa kai wajen yin kisan kai da kuma garkuwa da Hanifa da ɓoye aikata yin garkuwa, wanda shi ma alkalin yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan zaman gidan gyaran hali na shekaru 2, inda ita kuma Fatima Jibrin kotun ta ce ta same ta da laifin sanin za a yi garkuwa da mutum amma kuma bata bayyana ba. Sai dai kotun ta wanke ta bisa zargin rubuta wa iyayen Hanifa wasiƙa na cewar sun yi garkuwa da ita, inda kotu ta yanke mata zaman gidan gyaran hali na tsawon shekaru 2. To sai dai bayan yanke wannan hukunci ne mahaifiyar Hanifa Abubakar ta fashe da kuka tare da yi wa Allah godiya dangane da wannan hukunci da aka yi wa 'yar tata. Barista Asiya Muhammad dai ita ce ke jagorantar lauyan da ke kare waɗanda ake kara, sai dai bata saurari 'yan jarida ba bare ta yi bayani kan ko za su ɗaukaka kara kan hukuncin ko kuwa. Waɗanda aka yanke hukuncin na da kwanaki 90 da suke da shi domin ɗaukaka kara. Barista Musa Lawan shine kwamishinan shari'a a Kano kuma shine lauya mai gabatar da kara.
Da dama mun faɗa cewar za mu yi a ƙoƙarinmu a bisa kundin bincike da 'yan sanda suka kawo mana da kuma hukumar bincike ta sirri, wato DSS. Tabbas wannan hukumomi sun yi aiki sosai, kuma tabbas ya zama wajibi a jinjina musu. Mun tuhume su da abubuwa guda biyar wanda kuna ji a cikin kotu. A cikin guda biyar ɗin, guda huɗu manya-manya duka kotu ta yadda da mu, sai guda ɗaya wanda yake akan ita Fatima, wato wadda ake tuhuma da uku ta uku, wato taimakawa, wanda kotu bata yadda da wannan ba. Kuma idan ka duba yadda aka ba da shaidar, tabbas kotu ba za ta iya samun ta da wannan laifi ba.
Kisan Hanifa Abubakar da ya ja hankalin al'umma a ciki da wajen jihar Kano, inda dubban mutane ciki har da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari suka yi Allah wadai da kisan da aka yi wa yarinyar. Ana zargin Abdulmalik Tanko da sace Hanifa Abubakar ta hanyar ɗauke ta a babur mai kafa uku na daidaita sahu akan hanyar ta koma gida daga makaranta, inda a watan Janairun shekarar da muke ciki aka gano gawar yarinyar da aka sace a ranar 4 ga watan Disambar shekara ta 2021. Khalifa Shehu Doka.